المفلحين. وربك يخلق ما يشاء ويختار، ما كان لهم الخيرة، سبحان الله وتعالى عما يشركون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
آمين.
صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم يا جماعة المسلمين.
عليكم السلام ورحمة.
Muna ƙara yaban mahalicinmu Allah Tabaraka wa Ta'ala, a shafi mai warkar da majinyata, aljabbar mai ɗora waɗanda suka kare.
Allah.
Abin bautawa mu da gaskiya, mu talikai cikin sammai da ƙasai da abin da yake tsakaninsu. Rayuwa buɗe rabo, goda Allah in ka gane, don mafi darajar mutane bai zaɓi fushi da son faɗa ba. Gashi Allah mai rayarwa ya kawo mu wannan yini na ranar 13 ga wannan wata na ɗaya, wata na Al-Muharram, hijiran ma'aiki alaihi salatu wassalamu bana ta kawo shekara ta 1400 da shekaru 46. Alhamdulillahi alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat. Sai jama'ar musulmi, wato rayuwar mu ta musulunci baiwa ce ta Allah. Mu ƙarfafa yaban mahalicinmu, mu ƙarfafa gode masa. Ya riga ya gaya mana, wa in ta'uddu ni'matallahi.
وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها، إن الله لغفور رحيم.
Wa in ta'uddu ni'matallahi, idan kuka kama kidaya, mutum ya ce bari ya kidaya ni'imomin da Allah ya wa bayi, to kar ku wahala. La tusuha, ba za ku iya jimlace ta ku ce guda kaza ce ba. To wanda Allah ya ga wa'annan bayanai na shari'a ciki faɗin da annabawa su ne na kan gaba, manzanni duk da mala'iku. Ga mun sauran mutane wanda annabawan manzannin suna cikinmu, kuma manzannin suna cikin mala'ikun. Na kan gabansu mala'ika Jibrilu, manzo na Ubangiji da yake sauka da wahayi zuwa ga manzannin Allah. Salawatullahi wa salamuhu alaihim ajma'in. Da jama'a, zamani ake sallata. Gaskiya mai farin ciki yadda Allah ya kawo mu watan Almuharram lami lafiya. Wa'yansu kuma ga su can a kwance, Allah yana kankarar zunubansu. Kaga da mai lafiyar da mai jinya ɗin, dukkanmu Allah yana gwababa mana lada. Alhamdulillahi alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat. Wa Allah kaɗai ya san waɗanda Ubangiji ya ɗaga darajojinsu albarkar azumin Tasu'a da azumin Ashura. Allah ka sa muna daga cikin zurin wanda ka ɗaga darajojinsu a aljanna da rahamarka. Jama'a, wannan ƙasa ta mu ta Najeriya, nimomin da Allah ya mana wallahi sun fi gaban a ƙidaya. To ba zan ɗauko muku ta kan gaba ilimin Alƙur'ani da imani da musulunci Da gaskiya da riƙon amana da samun mafaɗi. Wanda ba ya da mafaɗi ya yi asara. Allah, mu da ka ba mu mafaɗa, wallahi muna yabonka ya Allah, muna godiya gare ka. To gashi mun yi Tasu'a, mun yi Ashura, kuma masu Tasu'an nan da Ashura akwai maza, dattijawa da magidanta da matanmu da 'ya'yanmu maza samari da 'yan mata. Wallahi idan mutum ya zo ya ga yadda ake azumin Tasu'a da Ashura, ya san wannan abun baiwa ce daga Allah kawai. Bayan haka ya jama'a, sai an gwada akan fitar da na ƙwarai. Wallahi da masoya da maƙiya sun yi awo, sai suka ce in dai mahaddacin Alƙur'ani ne a duniya, to 'yan Najeriya ne lamba ɗaya. Alhamdulillahi alladhi bi ni'matihi tatimmu salihatu. Jama'a, yanzu ma ce saya muka yi. To Allah ka ji kansu Sheikh Usman bin Fodio da abokan ayyukansa. Allah ya ji kansu Sheikh Alhaji Abubakar Muhammad Gumi.
Amin.
Allah ya ji kan Sheikh Ismail Idris bin Zakariya. Allah ya ji kan malaman sunna na wannan nahiya ta Tukururu, Afirka ta Yamma da sauran duniya duka. Mun yi arziki don me? Muna da mafaɗa. Ko da wanda zai faɗi wata magana, in dai albarka ake so a tarar, to lalle ne fito a lambar malamai ko ɗalibai almajirai masu ɗaukan karatu a kun malama ɗin, ko kuma kurawa 'yan ƙanana-ƙanana ko kotsawa. Wanne ne ba mu da shi a ƙasar nan? To Allah ya ba mu malama. Mu al'ummar musulmi ba aikinka. To wanda yake malamin musulunci ne, an zai magana sai ce ƙala Allahu tabaraka wa ta'ala, innama yakhsha Allah min ibadihi.
إنما يخشى الله من عباده العلماء، إن الله عزيز غفور.
To jama'a, an kaji ana ce wane ya ba da shaida, wane ya ba da shaida, to aka ce Allah ya ba da shaida.
Kankat ke.
Shaida ta kai ta alarama ce an yi kankat.
Karamakumullah.
Don ba ta gaba da ita sai Allah mai halittar talikai duka da ya baiwa ga bayi duka. Ɗabi'an nan da sai da ita mutum zai samu kyakkyawar rayuwa da kyakkyawar cikawa da shiga aljanna, sai da alkhushu'u lillahi, tsoron Allah. Sai nan ma sai Allah ya hutar da mu. Saboda haka kar wani ya zo ce gashi mai tsoron Allah, wancan ce ma gashi mai tsoron Allah ne. Sai Allah ya ce inna ma yakhsha Allah min ibadihi al-ulama. Waɗanda kawai suke tsoron Allah a bayansa, in ji Allah, ya ce al'ulama su ne maluma. Jiwa ji Allah, wanda baya faɗa ta tashi. To jama'a, tun daga kotsawanmu da kurawanmu da ɗalibanmu da malumanmu da manyan masananmu, to mu dai tsakaninmu da Allah ya tabaraka wa ta'ala muna yabonka, muna godiya gare ka. Alhamdulillahi rabbil alamin. Jama'a, sai da kotso ko kuri, wani rana sai ka samu mullallen alarama, ko ba ta can ya fito ba. Inda su mala Ali sun da suka fi ni sani yadda ake harkar gabar, zai ce ai akwai matiti biri.
Ko da sauran wanda za su sake mana bayani wata ran mu ji. To, hanyar tsoron Allah, hanyar ilimi. Masifa, jahilci. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sai jero mana ne wannan zaman duniyar sai mutum zai yi. Sai ce to kun alima. Ita karatu sai ka zama malami. Aw muta'alliman, ko ka kasance mai neman ilimi. Aw mustami'an, ko mai sauraron malama. Aw muhib, ko wanda yana son malamai, yana son karatu. To kaga mun samu huɗu. Kun aliman ɗaya, aw muta'alliman, ko mai neman sani biyu, aw mustami'an, ko mai sauraron malama uku, aw muhibban, ko wanda yana son malamai huɗu ko. To sai Annabi sallallahu alaihi wasallam zai koyar da mu tarbiyya ta musulunci, ta daraja, ta yakana, ta faɗa alheri. Sai ce wala takunil khamisata fatahalak.
Subhanallah.
Kar ka zama kai ne na biyar ɗin, za ka halaka. Guda nawa aka samu? Hudu. To, wanda ba aliman ba, shi ma yana da nasa suna. Banan auna. Ba malami ba ne, menene? Subhanallah. Yawa, muta'alliman, baya neman sani, to mai zaman banza ne. Ko? Mustami'an, baya sauraron wa'azi, ya zaman duniyar banza. Muhibban, ai baya san malamai.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
To siffar na biyar ɗin kenan. Yace kar ka zama na biyar ɗin, ba ka cikin malamai, ba ka cikin masu neman ilimi, ba ka cikin masu sauraron malama, ba ka cikin masu mai son malama, to sai ka halaka, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ana faɗan waɗannan sufofi, to sunan wa kenan muka kira? Wallahi tallahi wani yana cewa to shi kenan. Don ya san bai san bihin ba, kuma baya neman karatu, baya saurare, baya so.
Subhanallah.
So annabi ya ce wannan sai halaka. To duk abin da za mu yi na addini ya zama muna da hujja. Hujjar kuma ta zamanto ɗaukan karatu muka yi. Allah ya nuna kar wani ya zauna baya neman ilimi. Da haka a cikin Alƙur'ani sai maɗaukakin sarki Allah ya ce, fas'alu ahlal dhikri.
فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Fas'alu, ku tambayi, ahlal dhikri, maluma. Wani sai ce wai ahlal dhikri wai suna yan ɗari.
Subhanallah.
To ba wa Alƙur'ani kutse. Duk wanda zai ce zai wa Alƙur'ani kutse, zai preserve da shi.
Subhanallah.
Sai ce wai ahlal dhikri suna yan ɗariƙa. Ba za ka iya yi wa Alƙur'ani kutse ba, maluma ne.
Allah.
Amma ga yadda za a yi ka gane wanda ba malami ba ya la ya alamu. To sai ce fas'alu ahla zikri in kuntum la ta'lamun.
Allahu akbar.
Ba je gidan malaman ba. Idza kunta la ta'lamu fas'al ahla zikri. Ka tambayi masu malama da za su tunatar da kai dokokin Ubangiji, su ce karanta Alqur'ani. A gurin wa ake zuwa ɗaukar karatu Alqur'ani? Malami. To ƙasar Hausar nan gaskiya Harshen Hausa akwai albarka. Wallahi hatta mawaƙanmu, idan mutum ya zo yin ya magana, da yake ya ɗau karatu ne, sai ka ji ta kar. Yawa, wani mawaƙin musulmi a nan ƙasar Hausa ya ce, sun cuce shi. Sai masu anshin suka ce sun ƙi kai shi wajen mala. Akwai ɗan ana ce ya faɗa. Ya ce sun cuce shi, sai ce sun ƙi kai shi wajen mala. An zo magana rubutu karatu wa ƙasashe za su zo su dinga ci gaban su a nuna. Ya ce sai a ba shi takarda fara a ce sa hannunka. Wanda suka cuce shi suka ƙi kai shi wajen mala, ya ce sai a ba shi takarda fara a ce sa hannunka, ba karatu. Allah tsare mu daga jahilci. Amin. Ya jama'ar musulmi, mu kullum sai mun ce Allah ka ji kan iyayenmu wanda nan muka fara karatu. Shugaban malamai na duniya a yanzu, wato wanda yake shine sakataren Rabi'atul Alamin Islami, da na je na nuna maka tafsirin da na fara fitarwa na juzu'in Tabara, sai ce a ina kai karatu? Sai na ce a gurin babana.
Allah.
Sai ce yanzu na ji magana.
Allah.
Za ga iyayenmu su ne malamanmu na farko. Ko bayan ka ganka a makaranta, to baba ne ya kai ka, ko kanin baba, ko wan baba, ko abokanan baba, ko haular baba, ko dangin baba. To wanda bai samu wa'annan ba, ashe ka ga naka karatun, nawa karatun, mu muna da wanda suka kai mu ɗaukarsa, suka fara biya mana a gida, abu ya yi albarka, suka yi ta mana addu'a. Yau gashi muna ɗan tattabukawa. Haka ne ko ba haka ba? Allah ka ji kan iyayen, Allah ka ji kan malaman, Allah ka ji kan shugabanninmu, Allah ka sa da mu da iyayen namu da malamanmu da 'ya'yanmu da matanmu da haulanmu duka 'yan aljannar firdausu ne da rahamarka. Ai Allah ya ƙetare da mu hatsari wanda maroƙi ma ya daga ya gano shi, ya ce sun cuce shi. Ce in an shirka ce sun ƙi kai shi wajen malam, sai a ba shi takarda fara a ce sa hannunka, ya nakasa. Har yanzu maroƙan Hausa suka ce wayan da ba karatu makasarin wayo, shi ma suna faɗa. To jama'a, yadda iyayenmu suka yi tsayuwar mai daka suka kai mu makaranta, to dan Allah jama'a, kar mu wa ‘ya'yanmu ƙeta. Lallai mu san inda za mu kai ‘ya'yanmu su karatu. To kun ga wato ko kowane malami ne malami, akwai malamin da shi ban da shi a aikin Allah. Ya ayyuhal ladina amanu lima taquluna.
يا أيها الذين آمنوا لم تقولون ما لا تفعلون. كبر مقتا عند الله أن تقولوا ما لا تفعلون.
Jama'a, ilimi sai da aiki. Kun aliman ɗin nan, aliman amilan bi shari'atin lahi. Muta'alliman ɗin nan wanda yake shi yana koyan ilimin shari'a mai kyan hali. Muta'alliman zai zagi malaminsa? Kada jin mutum ya zo yana zagin malamai, maza maza tashi ka kama gabanka.
Allah.
Domin Da wake da shi ake dafawa.
Subhanallah. Subhanallah.
Allah ka tsare mu daga malaman da ba sa aiki da ilimi.
Amin ya
Allah ka tsare mu daga ɗalibai masu zagin maluma.
Amin.
A mustami'a, ka zamanto mutum ne mai sauraron ilimi. Wani na ganin kamar sauraron karatu wani ganin dama ne. Wallahi tallahi kafirai, fasikai, munafukai da suka ji wuta a lahira. Wa qalu law kunna
وقالوا لو كنا نسمع أو نعقل ما كنا في أصحاب السعير.
Wa qalu, kafirai sun sha wuta, ba abin da ba a gaya musu ba a duniya. Sun yi karatun. Iyaye masu kai yara makaranta su ƙi zama, ko kun fita don kun kai su. Idan suka ƙi karatun, to ba laifin ku ba ne.
Gaskiya.
Ko yara, sa'ad da ka ci babanka ya je ya kai ka makaranta, wallahi ka shigo kyakkyawan hannu ne. Wanda ya faɗa mugun hannu, to ta ɓaci masa. Yawa da mazala sallallahu alaihi wasallam ya riga ya wayar da kan dukkan talikai, tun da Allah ya aiko shi ne zuwa ga talikan duka, shi ne jagoran talikan, ba shi na waje da talikai ba ne, dan Allah ɗaya ne.
Haka ne.
Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kullu mauludin yuladu ala alfitra, duk wanda za a haifa, ko namiji ko mace, yace ana haihuwarsa ne akan addini na musulunci. Idan ka ga wani ya zama kafiri, ko baya so a ce kafiri, amma kafirin ne mana tun da yace Allah biyu ne. In ka ga wani ya zama anne, ko baya so a ce mara anna, anne ne mana tun da yana rawar dodo, ko ya ce Allah uku cikin ɗaya ne, ko ya ce kuma komai ma Allah ne. Kai jama'a, ban da ganganci, wa zai ce Allah biyu ne? Wa zai ce kai Allah komai ma ai a gurinsa Allah ne? Sai kafiri.
Tabbas.
To Annabi ya ce kullu mauludin, duk wanda aka haifa, ko namiji ko mace, yuladu, ana haihuwarsa ne alal fitrati, akan zai yi musulunci in ya zo duniya.
Allahu akbar.
Saboda haka kai duniya ta tafi da nisa. Wallahi tallahi mu ɗin nan da muke gani iri ire na da nan da yawa, wallahi idan aka haifi jinjiri ko sai kaga ya zo duniya haka, ya riko alkawari daga Allah zai bauta wa Allah da al-Islam. Haka ake haihuwar ɗan kowa da ‘yar kowa. Kai ma da tafiya ta yi tafiya, wani jinjirin ko jinjin ne, wallahi kafin sati guda ya ga ya fara sake hannu. Sake wannan fa ina jin ba alkawarin ya saki. Dan ya zo da alkawarin kaɗaita Allah da ibada. Wani kuma ba laifinsa ba ne, laifin ubansa ne da uwarsa da haula da dangi, sai ya faɗa mugun hannu a duniya. Sai mu ya ce fabu wahu, in kaga kafiri, in kaga anne, in kaga munafiki, idan kaga fasiki, ba da wannan alkawarin ya taho daga gurin Allah ba. Fa abuwahu, ubannansa ne, yuhawwidanihi, sai su canza shi su ce ya bi yahudanci, amma alal fitrata aka haife shi akan zai yi musulunci. Ya faɗa mugun hannu, ya faɗa hannun yahudu, to ta ɓaci, sai wanda Allah ya tsame. Domin wanda ya faɗo gidan yahudu, to kan ya farga yana sauma, sai da shi gurin bautar yahudu. Shi yahudu don tsabar sharri, wato baya son ya bar wani ya bi Allah, shi ba zai bi ba, baya son wani ya bi.
Jama'a, mu wannan ƙasa ta mu ta Najeriya, mu al'ummar musulmi, kai har kiristocin ma wasu, wallahi wa yake so ya luwaɗi? Duka mu ba masu. Wallahi har kiristoci ma wasu su sun ce ba sa so. To ma me yasa suke kiristanci? Jahilci. Yanzu idan mutum yana son ya nasarar tafiya, to ya duba sawun gaba, don sai ya taka na baya ya biyo. To kowa a duniya ya ji, ya gani, ya sani, in ka cire wayanda tsautsayi ya bar su da jahilci, kowa ya san ƙasar Turai fada-fada da sista-sista shugabannin wani addini ne. To sai aka dinga kama su a Ingila, ƙasarsu a da da yanzu musulunci ya sa kai sa kama mutum shugaban wannan addinin ya yi wa 'ya'ya maza fyaɗe.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Har sharrin 'yan mulkin mallaka sai su kama shi, sai su kai shi kotu su sai a dankarawa mugu tara. Wallahi an yi ta sayar da coci-coci a ƙasar Turai, ana biyan gwamnatin Ingila tara.
Subhanallah.
Kun taɓa ji ko ba ku taɓa ji ba? To kai in kana da ilimi, a ce shugaban wancan babban yana kwana da maza.
Subhanallah.
Ko kuma ya zo ya ce sista ce ba ruwanta da aure, ashe tana da wani a gefe. To dan Allah, inda ilimi kai ka yarda ka shiga nan? Sai yi ganin yawanci inda zo wa'azi sai in ce Yahudawa ku shigo cikin musulunci, addinin Allah. Ba magana nake yi ta ka ba, suna ɓadda mutane, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Dan annabi ya ce kullu mauludin, duk wanda za a haifa a duniya kenan, yuladu, ana haihuwa ta sani alal fitrati, akan musulunci. To ya aka samu wasu kafirai, wayansu anna, wayansu wani abu kai? Annabi ya ce fa abuwahu, ubannansa ne, laifin ubannansa ne, ya faɗa mugun gida ne. Yuhawidanihi, sai su mai da shi yahudu, aw yunasiranihi, ko su mai da shi nasara. Musha ɓadda kanka ka ɓadda wanda ya bi ka, in ji Bahaushe. Ko ne na ƙaga wannan karin maganar? Ni ma haka na same ta. Mushan ɓadda kanka ka ɓadda wanda ya bi ka, in ji Bahaushe. Haka aka haife mu muka samu wannan karin magana. Ba tawa bace, ba taka bace, ba taku bace, ba tamu bace, ta Hausawa ce.
Allah ya kara ilimin ka albarka malam.
Amma yanzu in ka gama ya koma yahudu, ya faɗawa ya mugun hannu, suka canja shi hawaye da ne, suka mai da shi yahudu, aw nasranihi, ko suka mai da shi musha, aw majisanihi, ko suka mai da shi ba maguji. Amma ya zo ne zai yi musulunci, mugun hannu ya mai da shi yahudu, mugun hannu ya mai da shi nasara musha, mugun hannu ya mai da shi ba maguje, wanda shi koriya cewa yana da littafi ma baya yi, sai ce faɗaɗɗe ne a wane littafi? Shiru kamar ɗan insas, ba hujja.
Allah ya kara ma lafiya.
Amin.
To da Allah, manzo Allah da Allah ya ce da shi fasda bima tu'mar.
فاصدع بما تؤمر وأعرض عن المشركين إنا كفيناك المستهزئين.
Allah ya ce ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wato saƙon da na aike ka da shi zuwa ga duniya, akwai katutun kafirai, anna waye waye waye, za su maka sharri, za su zage ka, za su yi kaza, kada jikinka ya mutu. Wasda, fantsama, tsage gaskiya. Ta akwai masu neman kashe mai gaskiyar, akwai masu neman zaginsa, akwai masu neman yi masa sharri. Allah ya ce wa a'rid, kai burus.
Anil mushrikina, ka rabu da masu haɗa Allah da wani. Wanda zai ce maka Allah biyu ne zai zage ka. Wanda ya ce maka komai ma Allah ne zai zage ka. Wanda ya zage Alƙur'ani ma zai zage ka. To ya za ka ce wato wa a'rid, ka kau da kai. Bai ce a tare a yi tsiya, a ya ce wa a'rid, ka kau da kai.
Allahu akbar.
Anil mushrikin, ka bar mushrikai. To gutaccen tasu ya za mu yi da ita? To Allah ya gawa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inna kafainakal mustahzi'in, mu mun isar maka da masu izgili. In ka faɗi gaskiya za su zage ka, in ka faɗi gaskiya za su maka shar.
Ina son indomi da ƙwai ne.
Yallaɓai, zo ka amsa kuɗinka. Tun ɗazun ina ta ƙoƙarin in transfer. Akwai wanda suke jira na ma in sa musu kuɗi, har yanzu ya ƙi.
To, baka da labarin US Koko Data?
US Koko Data?
Eh, ai shi ake amfani da shi yanzu. Ga network, ga farashi mai sauƙi.
A ina zan iya samun shi?
A kan wayanka na Android sai ka shiga App Store ko kuma Google Store sai ka
Da na danna US Koko Data zan yi.
Ka danna US Koko Data za ka gani.
Gashi nan kuwa cikin sauƙi har na yi transfer. Ga masu registration WAEC, NECO ko NABTEB za su iya shiga US Koko Data domin su yi registration.
Ga masu biyan kuɗin wuta ko kuma siyan katin waya za su iya sauƙi, za su iya biya akan manhajar su na US Koko Data. US Koko Data, duniyan data.
US Koko Data, duniyar data.
Duk abin da ka faɗa na alheri ba za su faɗa ba, sai su mulmulo ƙarya sai su maka. Allah ya ce na isar maka wannan, kawai da kai rabu da su. Kaga mun sai mu ta bin hanya Allah. Wani ya zo ya ce min wani ya kwance kwance ya zazzage ka, ya ce ma wai an baka kyautar kaza, wai a bankin ka wai an baka miliyan 16. Na ce kai, abinda Allah ya ce wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wa a'rid anil mushriki, kai burus da mushrikai, kakka bi ta tasu. Jama'a, wato tsare-tsaren da nake yi cikin yarda Allah da abokanan aiki na na ƙoƙarin buɗe Fortune University, wallahi tallahi yanzu a cikin satin da bai fi 5 ba ko bai kai ba, na kashe miliyan 70.
Allahu akbar.
Ba inda na kawo abin na ce ƙungiya zo ku tara mun nasu na tafe. Yawa karka yi shiru kai na lokaci a shi ɗan da yadda kai. To yanzu wannan da yana da hankali ya zo ce wai an bani wai miliyan 16. A sati 5 na kashe miliyan 70 don ci gaba da ginin Fortune University.
Allah sanya albarka.
To kai mu dai mun yi burus da kai. Wani ya ce a to ai zamani ya yi zurfi, da abin da mutum ya ce an yi kaza sai a ce je ka kalle ko tabaran dubarudu Google.
Haka ne.
Ko ba haka ba? Sai ka duba Google sai ka tarar wannan account ɗin da ka faɗa ai babu shi a duniya.
Kwarai kuwa.
Wai
Haka ne malam, babu shi. Fake ne.
To akwai masifa irin mutum ya kunyata. To shi ba dan ma addu'ar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ta biyu yace Allahumma a'udhu bika min al-kufri, sai ce wal faqr. Ya Allah, na kake da kai min al-kufri, duk abin da ya shafi kafirci Allah ka kare ni kan ni. Sai ce wal faqr, Ka tsare ni daga talauci.
Amin.
Ta zuciya ba kyau. Shi talaucin ya ratsa mar har zuci. Wani yake jehowa wai miliyan 10 kaza. To ba gaskiya ka faɗa ba. Ba ni da wani account da aka zo aka sa wai shugaban ƙasar yanzu, wai lamba, wai a suna account ɗin Tinubu. Aka jefa shi a cikin dubawa, a madubin dubaru, Google. Za ka ce a wannan babu shi a duniya. To yanzu ya yi wajifan bai iya taɓa ni ba.
Allahu akbar.
Ya jama'a, muna nan in Allah ya yarda. Gwamnan nan na Bauchi, wato dattijo Sanata
Bala Muhammad Abdulkadir.
Bala Muhammad Abdulkadir Kauran Bauchi, Allah ya mar albarka. Ni na san jihohin da na ta yawo ina neman fili da zan gina jami'a.
Allahu akbar.
In yi can, Kiristanci ya hana su bani.
La hawla wala quwwata.
In yi can, hasada a hana a bani.
Allahu akbar.
Da na zo na ce to, kafin ƙaura ɗin, Alhaji Sule, gwamnan Nasarawa, eh, Sule ko?
Eh, Sule.
Ya ce, ranka daidai, ku bani fili mana in yi jami'a. Ya ce to, in za a yi jami'a, ya ce mu mata tsari, wa zai jagoranta? Na ce ba ni shawara. Ya ce ka sa Ƙauran Bauchi.
Allahu akbar.
Na san halinsa, ka tambaye shi, in Allah da za a samu. Ni ina da shi in Allah ya yarda, amma faro daga can. Ina tambayar Ƙauran Bauchi, ya ce nawa ma'aikatar jami'o'i NUC ɗin suka ce kadada nawa kuke nema? Na ce sun ce 100. Ya ce na ba ku 120.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Allah ya mara albarka. Allah ya jihar Bauchi albarka. Allah ya wa Najeriya albarka.
Amin malam.
Ban ɗauke ku na kai ku gurin ba. Allah ya ga zan ɗauke ku da in Allah ya yarda. Ƙasar nan Najeriya ƙasa ce mai albarka. Da ikon Allah za ku ga maza da za su zo su gina jami'a. Da ikon Allah.
Insha Allah malam.
Wa alallahi.
وعلى الله فليتوكل المؤمنون.
Kowane abu kake gani sa ɗin abba ka tuna Allah bane.
Allahu akbar. Gaskiya ne.
Wa alallahi falyatawakkalul mu'minun.
Allah.
Duk wani mai imani, sawa'un ɗa namiji ne ko mace, to mu dogara ga Allah kawai. To yanzu in ka je gurin ko wucewa za ka yi, kasan lalle wani abu na tafa na.
Sa alama.
To na samu wani gurin kuma na kashe wannan kuɗi da na gaya muku ɗazu domin matsuguni daidai a jiha kaza. Da ikon Allah zan gayyace ku ku gani. Faɗuwar gaba asarar namiji. Mu 'yan Najeriya mutane ne masu kyau. Ni fasara ta kenan.
Haka ne malam.
Wani zai ce ma ai akwai kafirai a ciki, na sani. Ai akwai munafukai a ciki, na sani. Ai akwai fasikai a ciki, na sani. Ai akwai ragwage a ciki, na sani. To aka ce mu masu kyau ne? Na ce dan ni mai wa'azi ne. Allah ya ce ud'u ila sabili rabbika.
ادع إلى سبيل ربك بالحكمة والموعظة الحسنة وجادلهم بالتي هي أحسن إن ربك هو أعلم بمن ضل عن سبيله وهو أعلم بالمهتدين.
Jama'a, yanzu nake ce mu ƙara godewa Allah.
Alhamdulillah.
Ala ni'matil khalqi wal imani wal islam. Da Allah ya isa ya ba kansa wani abu? Wa yake ba mu?
Allah.
To shi Allah ya sauƙaƙe mana wahala aiki. Yace ud'u, manzo Allah sallallahu ikira kawai, ikira ila sabili rabbika, zuwa ga tafarkin ubanka, a'udhu billahi, zuwa ga
Sabili rabbik.
Sabili rabbika, tafarkin Ubangijinka. Kun gane? Wa kenan?
Allah.
Allah shine ko ubangijin kowa, ubangijin komai.
Haka.
Kun sani ne, ba wani wanda yake jin haushin wa'azi a duniya kaf kamar shaidan, babu. Ka duba daraja da girma irin ta annabawa manzanni, to idan sun yi niyya ta faɗar wani abu, sai shaidan ya zo ya gifta. Allah.
وما أرسلنا من قبلك من رسول ولا نبي إلا إذا تمنى ألقى الشيطان في أمنيته فينسخ الله ما يلقي الشيطان ثم يحكم الله آياته.
Gaskiya ne.
والله عليم حكيم.
Allahu akbar. Allah muna yabanka, Allah muna godiya gare ka. Duk wani mai wa'azi to annabawa manzanni ne shugabanninmu, kuma shugaban na gaba ɗaya hatta ulul azmi Annabi Muhammadu ne sallallahu alaihi wa sallam. Allah ya ga mana sharrin Iblis, ya ce wa ma arsalna min qablika ya Rasulullah, annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, tun kafin in aiko ka daga ƙarshe kenan, cikamakin annabawa, shugaban manzanni, wato ba mu taɓa aikowa min qablika manzanni annabawa gabanin kai cikamakin annabawa mu aiko ka ba.
Min rasulin wala nabi.
Min rasulin, manzo ne, wala nabiyin, ko annabi ne wanda Allah yake magana da shi ya ɗora shi akan shari'a, bai ce ka kira wani ba annabi. Wala rasulin, ba mu taɓa aiko wani manzo ba, wanda duk manzo annabi ne, don Allah yana magana da shi, yana ce i kaza ko bar kaza, kuma ya ce kira wani ka gaya mar.
Illa idza tamanna.
Illa idza tamanna. Duk wanda muka aiko, ba taɓa aiko wani ba sai idan ya yi nufin, ya yi burin alheri zai faɗa. Alƙar shaiɗanu, baƙin ciki ya kama shaiɗan, sai jefa wata magana ta rikita wai maganar.
Fi umniyati.
Fi umniyati, a kyakkyawan manufar manzon da annabi. Kuma al'ulama'u warasatul anbiya. To idan yana wa annaba manzanni haka, wani mai wa'azi ne zai ce shi ban da shi?
Min babi aula malam.
To kaga fa yansahullahu Ma yulqi shaytan, sai Allah ya soke abin da shaytan din ya jefa.
ma yulqi shaytan. Thumma yuhkimu Allah.
Ya tabe kenan. Thumma yuhkimullahu Ayati, sai Allah ya ba da bayanin da za a gane ayoyinsa ƙarara.
ayati. Allahu alimul hakim.
To Allahu alimun hakim, Allah masani ne na kowa da komai, zahiri da baɗini, abin fili da na ɓoye da wanda ya fi na ɓoye ɓoyuwa. Ba dama shaiɗan ya cuci mai wa'azi, dan muna da gata, shine Allah.
Allahu akbar. Haka ne.
Kun ga ɗazu zan ce ubangijin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, shaiɗan sai jewo wata magana ya ce ubangijin, a sai na ce babanka ne ba. To shaiɗan ne ya jefa.
Allah sarki.
To abin da nake nufi ubangijinka.
Kuma Allah ya sa ka gyara.
Na faɗa, kun ji? To wannan da na faɗan yanzu shi nake nufi.
Allahu akbar. Al-ilmu.
Shi shaiɗan an kunyata.
Allahu akbar.
Da kai da rundunar ka kun taɓe. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه.
Allah ya hayar da mu lafiya.
Allahu akbar. Amin.
Ya jama'a, wato ilimi in za a koya abun annabawa su ne jagororin kowane malami. Irin duk yadda malami ya bunƙasa, to sai dai ya gaji annabi. Al'ulama'u warasatul anbiya'i. Malama magada annabawa, Allah maja'alna minhum. Haji Sani, kai ma malamin ne? Na ce, ah, to ba da almajirin ake malami ba? Ni almajiri ne, kyakkyawan fata nake yi.
Akarmakumullah.
Ko za ka haɗa ni?
Ya Sheikh.
To, saboda ga jama'a, wanda ya ce wai ahalar zikir su ne ‘yan ɗari, to su jahilai ne. Wallahi ba jahili ba, ba wanda za a zagi Alƙur'ani ya yadda ya kwana tare da wannan ra'ayi. Wai wani ne zai sa a zagi Alƙur'ani mutum yana ji ya shiru da tsada sa rai? Ahalar zikir, sai Allah ya nuna in kuntum la ta'lamun, in kun kasance ba ku da ilimi, to wa za a tambaya? Malami. Malamai ne ahalul zikiri, iji Allah. Fas'alu ahlal zikri in kuntum la ta'lamun. Bayan wannan, ya jama'a, wato mu tsaya karatu, mu karantar da 'ya'yanmu da matanmu. Wallahi mu dinga kallon managartar bayi ta tagar alheri, kar mu kalle su ta tagar da ba alheri. Don shi ɗan adam wallahi yana da rauni, tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kullu ibn adam khata'un wa khairul khata'ina at-tawwabun. Duk wani ɗan adam da kaji ya ce sai shi mara kuskure, to ya fi kowa kuskure. Saboda haka, wato in ka ce ka ga wancan ya yi kure, to yatsunka guda uku sun nuna ka, kai kuma ya ce ka gani ɗaya, biyu, uku, kai ka nuna ɗaya, shi kuma uku sun nuna ka. Ashe kai ma da kuskuren naka.
Haka ne.
Me maganin kure? Tuba zuwa ga wa?
Gaskiya.
Zuwa ga Allah. Wallahi duk wanda zai gane kure ya dawo ga Allah, wato yana da farin jini a gun Allah. Inna Allah yuhibbu tawwabina.
الله يحب التوابين ويحب المتطهرين.
Allah ce inna Allah, tabbas Allah, Allah ubangijin talikai, abin bautawan mu da gaskiya, to yuhibbu tawwabina, Allah yana son masu tuba, wanda ya yi kure zai dawo, to Allah na son sa. Wa yuhibbul mutatahhirin, Allah na son masu tsarkake Ubangiji, tabbataccen tauhidi, bin Ubangiji iyakacin ƙarfinmu. Wanda ma ba sai an ce maka Allah yana son sa ba, sai aka kawo magana daga baya, aka fara kawo mai tuba din, don wannan tasa ta riga ta shiga hannu. Inna Allah yuhibbu tawwabin wa yuhibbul mutatahhirin. Na ce muku 'yan Najeriya suna da kyau ko?
Na faɗa.
Kun gani ma a ji a tambayi Malam Sa'idu Hassan Jingir da manyan mutane da suka samu. Wallahi tun muna samari za mu fita mu tafi daji musuluntar da wayanda ba musulmi ba. Akwai gurin da za mu je mu samu mutum sama da 40 sun musulunta rana ɗaya.
Allahu akbar.
A ji a duba tarihi. To jama'a, yanzu ma sai dai gaba gaba.
Sai dai gaba.
Yanzu da mutane suka kewaye na a Maka, wasu daga China, wasu daga Ingila, wasu da kaza, sai ce gashi gashi gashi. Ya ce, "Ah, ina kuka san ne?" Sai ce ai kullum wa'azin ka na Juma'a muna ji.
Akbar.
Ya ce muna saukewa a China mu taru mu ji. To ni na san iya mutumin da ya musulunta?
Sai Allah, malam.
Sai muna sauraron ka a Ingila. To wanda Allah waye zai wa bawa wannan?
Sai Allah.
Allah ji shi Isma'ila Idris bin Zakariya. Ku duba yawan masana da muke da shi. Dan izala, mu da muke kewaya wani lokacin sai ka je inda kake ganin ma ba wanda ya san ka, sai mutum, ai ni ɗalibin ka ne. Wani ya ce mu a Sarkin Mango muka yi karatu. Da deputy director na nan da ya ga dan yana raka ne a Maka, mun je mun yi sallah mun fito, ko kuma za mu je ne, sai wani ya ce akarama sallah akarama waiga, ga mutum wani ya ƙoshi da halal a zato na.
Insha Allah.
Na ce ya dai daga ina? Ya ce ai ni daga Riyadh nake. Ya ce ai ni ɗalibin ka ne, can nake aiki yanzu. Tun ya zama ɗaliban mu ma Mariya.
Allah.
Ina yi na cewa ku hankali da mutsuka certificate, a nemi gangariyar karatu. Wallahi tallahi in ka ce ga wani ya goge a bincike, ya je ya kawo maka hoton certificate ɗin Imamu Malik, ba zai iya ba. In ka ce ya nemo maka hoton certificate ɗin Abu Hanifa, ba zai iya ba. Ahmad bin Hanbal fa? To hoton certificate ɗin Sayyidina Abubakar Siddiq fa? Sayyidina Usman fa? Sayyidina Ali fa? Ko yan certificate ya zama dokta, ya yi kaza, kai rabu da mu da wannan maganar banza. Jama'a, dan mutum ya ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim, Bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. Jama'a, akwai mutumin da ya isa a duniyan nan ya sai hadda Fatihan nan bai yi karatu ba?
Ne shi.
Akwai?
Babu shi, malam.
To wallahi tallahi akwai masu sayan certificate. A yawa shi certificate ba ilimi ba ne. Tun da za a kasa a kasuwa a saya, to ba ilimi ba ne, shirme ne.
Allah.
In kun san wanda ya je Legas ya siyo Fatiha, ku gaya mana. Kana gama faɗa za mu ce ƙarya kake yi, don ba za ta sayi ba. Duk inda alarama ya kai da ilimi da shan fari, idan kwanansa ya ƙare, ana zuwa a raba sumuni sumuni a ba 'ya'yansa maza da mata. Baka isa ka gada ba sai ka yi. Yawa gardawa sun taɓa wani ɓatan kai wasunsu. Kowa yana tashi da tsakar dare yana kwamin karatu Alƙur'ani da aka biya mar dan ya haddace, dan ya rubuta, ya sato, ya kaza. Shaidan da ya ga za a yi hadda, sai ya ce ai hadda ga hanya yanki a gunsa. Ai ce menene? Ya ce ku kamo kahoho ku yanka, ku ƙona tokar, ku yi rubutun sha ku sha, wai za ka haddace Alƙur'ani. Su ita malli daga shaidan ƙaryar da ta riƙa. Allah ya kiyaye mu. To sai suka dinga yi, suka dinga yi, suka dinga yi. Mai kwami na kwami, wata sai ce na karya takarda. Mai shan tokar rubutun sha da ya ƙona kahuhu ba komai. Gardawa suka je kai ana wancan aikin banza ne. Sai suka ce to shi ma a makirari. Suka ce ka huhu ko ka sha sai ka yi. Ko rubutun sha ne zai sa ka iya hadda Ƙur'ani? Wallahi sai ka yi, ba ka da wannan dabara. Ko yan certificate ɗin yamurai sun je sun siyo wani abba.
Wani wallahi in ya ga dama sai je ƙasashen Afirka ɗin nan sai sayo doctorate degree. Wallahi ni an mun tayi, an zo har ofis ɗina, muna son mu baka doctor waye waye. Na ce doctor, na ce ya, na ce to a kai kasuwa.
Allahu akbar. Allahu akbar. Ya fadilati Sheikh.
Zai ya za su baka zaɓe ni da nake da yara, professor wane, doctor wane. Shi doctor ɗin ya ga professor ba ce yake masa sai yanke ya ce fop, ya ga manya.
Akramakumullah.
Ko ba haka ba? Wallahi akwai farfesan ƙarya, akwai doktan ƙarya, akwai mai digirin farko na ƙarya, akwai mai sakandiren ƙarya. Wai wai to a daina mana burga da doctorate degree, a yi na Allah da annabi. Kun san akwai na banza ko? To akwai mai certificate ɗin makarantar rainon yara na gaskiya, akwai mai sanawiya ta gaskiya, akwai mai diploman gaskiya, akwai mai digirin farko na gaskiya, akwai mai masters na gaskiya, akwai doctorate degree na gaskiya, akwai profesan gaskiya. Allah ya ƙara musu ɗaukaka. Ya za a ringa yawo ana cin kasuwar ƙarya? Har ma'aikatan ilimi akwai doktan ƙarya. In baka sani ba, a gari kaza an samu mai yanke ƙoda da yake tura shi aka yi ya cuci musulmin gurin. Da aka kama shi aka yi ƙara, sai gwamnatin waccan jihar ta ce ka'a kara sa a kotu, dama an tura shi ne ya kashe musulmi. Sai ga musulman nan mun cika, ga miliyoyi nan, ya za ka yi da mu? Kuma kuna da dako na zunubi. Ko ba kama mai yanke ƙodar ƙarya ba? Wayansu kuma an za su ya ce SAN, babban lauya. To akwai na ƙarya, haka mutane suka ce. Kuma ma'aikatar shari'ar Amerika ta zagu abun Amerikawa. Wani ya yi laccarin jinsu, ya ce ba wanda ya cuce su kamar ma'aikatar shari'ar ƙasarsu. Ya ce don sun ce dokar ƙasarsu ta yadda a zubar da ciki.
Subhanallah.
Suka ce wallahi kisan da ake wa ba Amerika ta hanyar zubar da ciki, suka ce a yini guda mutum dubu kaza ne suke salwanta, an kar su da dokar kafirci.
Subhanallah.
Allah ka tsaye da ita can.
Amin malam.
Su ma ka yaye musu, ka raba su da dokokin ƙarya.
Amin malam.
Allah kar ka kawo ta ƙasar mu.
Amin ya Sheikh.
Yanzu kun ga wannan abin da nake faɗa? Ha. Kun san wai wanda ya ɗauki ɗan tsako sa a aljihu baya son a ji ƙararsa, to ya ƙi jinin a riƙa ce as. Don aka ce as, ɗan tsako zai to yanzu an gane yana da ɗan tsako a aljihu. To mai kaza a aljihu baya jimirin as. Yanzu wannan magana da nake yi ta san ɗin ƙarya, san waye waye, wallahi wani in a masallacin nan ne sai ƙoƙarin gudu, sai ce wannan an bar shi zai je kira sunan mutum. A ni ba zan kira sunan kowa ba dan ban ma san ka ba. Amma kai ma ka je kai nazari, akwai lauyan ƙarya ko babu? Akwai san ɗin ƙarya ko babu? Akwai ƙabilar da idan ɗaya ya samu digiri sai su yi hoto su tabbata raba wa danginsu, sai su je ƙasar wawaye a ɗauke su aiki.
Ana yi malam.
Ana yi, musamman a ƙasar wawaye. Wallahi wani sai an zo an fara bincike sai a ce ai wannan ba likita ba ne, ko likitoci ku zo ku tare, wannan likita ne, shi ma da ya gansu sai gudu. To mu yi mai kyan nan da muke yi.
Insha Allah malam.
Insha Allah za mu ci nasarar duniya da ta lahira.
Insha Allah.
Kuma jama'a 'yan Najeriya, muna da kyau, ba kirari ba ne, ba cika baki ba ne. Wayansu da aka ɗauke su unaware, in ji Turawa, shuwa'iyyar, ba bincike ba komai, suka dinga zagin malama sati 2 da suka wuce. Wallahi da malama suka zo suka yi bayani, wallahi da yawa sun dawo. Ko ba dawo ba?
Sun dawo.
To Allah ka yafe su. To mutum ya yi abu akan jahilci, ya dawo shi, wallahi na gane, wallahi amma ya su ne ba za su ce sun gane ba. Kuma ko mutum ya ce ya gane ko bai gane ba, ya kunyata. Yanzu wata da ya harba certificate ɗina na ƙarya, wai yana da account a garin, bai kunyata ba?
Ya kunyata.
To Allah ya sa ka tuba. Fas'alu ahla zikiri, malamai ake nufi, ba 'yan ɗariƙa ba. Wannan ayar tana na a cikin Alƙur'ani tun ba a haifi shehunku na ɗariƙa wane da wane ba. Ya za ka zo ka yi kamar da fasara kai Yahudu ba da kirki yawa? Don Allah ya nuna duk wanda ka ji yuharrifuna al-kalim an mawadihi.
يحرفون الكلم عن مواضعه ونسوا حظا مما ذكروا به فأغرينا بينهم العداوة والبغضاء إلى يوم القيامة وسوف ينبئهم الله بما كانوا يصنعون.
Yahud ya rasa yadda zai da Alƙur'ani, sai ce a je a karanta a duniyarsu, sai ce a karkatar da ma'anar. Daga ina? Ya ce daga inda aka manufar da Allah ya saukar, a ce ba haka ba. Sai mutum da ya ce ya halar zikiri yan ɗariƙa ne, in aka tara man ɗariƙun kaf kan a haifi shehunsu, ayan nana. To zala nuna wannan karkatar da gaskiyar tsabiyar Yahudu ce. Yuharrifuna al-kalima an mawadihi, suna karkatar da kalma ta Alƙur'ani ta gaskiya, su cire ta daga gurin da aka saukar da ita don ta shiryar da bayi. Daga gaba Allah ya ce mai
ونسوا حظا مما ذكروا.
Lafarki da mutum ya san albarkar wa'azi, wallahi ai la an yahdiya Allahu bika rajulan wahidan khairun laka min humurin ni'am. A ce sanadin ka kai wa'azi mutum ɗaya tak ya gane, duk abin da ka sani zababbiyar dukiya a duniya a tara a baka, to wannan mutum ɗayan da ya gane, wallahi ya fi dukiyar duniyar nan zababbiya duk in an tara an baka. Amma su masu karkatar da kalma ga barin gurinta, wana su hazzan mimma dhukiru bihi, sun manta rabo wanda aka tunatar da su bihi game da shi. Ku yi kaza akwai lada, ku bar kaza akwai tsira. Na su hazzan mimma dhukiru, za su sun manta wani. Allah ya kiyaye mu. Wani ji haushi na wai malaman mu wai duk ya zage su. Suwa ya ce malaman Hausawa, wai kuma yana so ya ce duniya wai shi ma Bahaushe ne. Ai mun riga mun san ka. Jama'a, ko ba ku san yan bazata ba, maguzawan nan masu shiga burtu a zaci musulmi ne, a shi arna ne.
Haka ne.
Ba su ake kira yan bazata ba? To su ne wayannan ba. Ya rasa inda zai ya kawo hujja, sai ya ce bai wani nan ma ya karanta a Bible kaza. Yau ka yi su da baka, mun gane ka. Ko ya kawo wata maganar musulunci, sai ka je aka ce wai ka je ka ce laifin Hausawa, malaman su da Fulani da waye, wai suna cewa mutane arna, wai suna ce musu kafirai, wai suna ce musu mushrikai. To wallahi tallahi jama'a, ba malaman Hausawa ne suka cewa kafirai kafirai ba.
Allahu akbar.
Ba na Fulani ba ne, ba na Larabawa ba ne.
Lam yakun allazina kafaru.
لم يكن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين منفكين حتى تأتيهم البينة.
To jama'a, wannan aya ta Alƙur'ani da Alaramma ya karanta a wani littafi take? Sunan Alƙur'ani Bahaushe? Sunan Alƙur'ani Balarabe? Eh, sai dai ka zo aya da Allah ya ce Qur'ana Arabiya.
Na'am, haka ne.
Haka ne ko ba ka ba? So sai Allah ya faɗi sunan ahlul kitab da ke madadin a ce musu ahlul kitab, sai a ce kafirai. A ba mu muka faɗa. Allah ne ya ce lam yakunil ladina kafaru.
Akbar.
Kafaru, wa ya faɗa?
Allah.
Me ma'anarsa? Ya to kafaru, sai Allah ya ce min ahlil kitabi. Wannan sunan da kace a duka ce musu ahlul kitabi, Allah ya ce wannan din kafirai. Lam yakun allazina kafaru min ahlil kitabi.
Subhanallah.
Sai da ya dan banza yan ɗariƙo ne, sai a ce wani mutum wai, sai a ce ma wai mushriki. A ba wani malamin ba ya da cewa mai tauhidi mushriki, wanda ya shirka kuma Allah ne ya kira shi mushriki. To duk wanda san kansa da lafiya, in zai yi wazi ya faɗi yadda Alƙur'anin ya ce. Sai Allah ya ce wal mushrikina, da mushrikai. Bahaushe ne ya naɗawa mushrikai sunan mushrikai? Allah ne. To da mushrikan da ahlul kitabin kafirai ɗin can, Allah ya ce ba su gushe ba, sun samu labarin zuwan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam tsawon zamani. Kowa sai ya ce ran da Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya aiko annabin ƙarshe, mushrikai suka ce za su tuba, su gori ya ishe su. Kullum aka tashi magana sai Yahudu da Nasara su ce ai kun ba ku da littafi. Su kuma masu littafin Attaura, Yahudawa, sai suna yawa wato Nasarawa gori, sai ce ai littafin mu ya riga naku. Haka Yahudu ya riƙa cewa wato Nasarawa. Su kuma Nasarawa za ce mu ma za mu huta da gori, muna da labari annabin ƙarshen zamani zai zo, yana zuwa mai wuwa mu riga Yahudu karɓa, mu ma mu zamanto mun riga su, kamar yadda suke ce sun riga mu karɓa Attaura. Mushrikai sun ce su yi maza maza su tuba su huta da gorin cewa ba su da littafi. Nasara sun ce in Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo, su yi maza maza su musulunta su huta da gorin Yahudu na cewa sun riga su karɓan Attaura. To duk guda biyun nan ba su yi tufaki ba.
Sun yi.
To sai Allah ya ce lam yakunil ladzina kafaru min ahlil kitabi wal mushrikina munfakina, ba wanda ya bare daga wannan fatan
Hatta ta'ti.
Hatta ta tiyahumul bayyina. Wato sai da bayani na Alqur'ani ya zo, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya zo, Alqur'ani ya zo ya ɗora mutane. Sai Yahudu ya ce duk da haka shi ba zai yadda ba. Ana jiran abu, ana jiran abu, sai kuma ya fito daga wajen Laraba ya ce shi ne ba zai yadda ba, sai ne inda daga Yahudu ne. Ɗaya Yahudan kuma ba Nasare ya zo ba zai yadda ba, inda a wajen su aka saukar da ya yadda. To ai Allah fa'alun lima yuridu. Me aka ce abin da yake nufi ne ba a sa Allah, ba a hana Allah. Kai Yahudu ya zaka cewa Allah ya bi ta taka? Ba kai sa ba. Duk da kai ba wanda ya isa ya sa Allah ko ya hana Allah.
Allahu akbar.
Ya jama'a, dan ɓangaren kafirai ya ji inda muka samo sunansu. Da ya ce a ce musu ahalul kitabi, Allah ya ce kafirai ne. Ka ji inda muka samu, ba daga bakin Bahaushe ba ne.
Allahu akbar.
Sai ce to me yasa kuke ce arna? Ya ce a mu dan muna faɗa da Hausa ne. In ka ce kafirun, to Larabci kai.
Ko kafiri larabci ne, arne Hausa. To mu zo da harshen mu ka ce za ka gyara Hausa? In ɓanna kake so ba za ta shiga ba. Sunan kafiri da Hausa arne.
Allahu akbar.
Kuma arnan nan ba wata kabila ba ce, aiki ne.
Aiki ne.
Wanda ya ce Allah uku cikin ɗaya, shi ya fita daga sunan mai imani. Wanda ya ce komai ma Allah ne, shi ya fita kansa.
Tabbas.
Jama'a, ko balarabe zai yi kalmar kafirci a ce, "A kar ku ce kafiri, ai balarabe ne." Don kaje balarabe sai ce, to Abu Jahal ne ne? Jama'a, Abu Jahal ba balarabe ba ne? To musulmi ne, ba kafiri ba ne? Inda Hausa ne, ba annabi ba ne? To ne rumma ce.
لقد كفر الذين قالوا إن الله ثالث ثلاثة.
To suna ma aka kira ana. To Allah ya faɗi wanda ya kafirta, ya ce laƙad wallahi tabbas kafara ya kafirta.
Allazina
Suwa? Allazina, waɗanda suka ce qalu, suka ce inna Allah thalithu thalatha, suka ce Allah uku ne cikin ɗaya.
qalu inna Allah
Allah ya ce sun kafirta, in ji Allah. Akwai kuma Almasihu.
لقد كفر الذين قالوا إن الله هو المسيح ابن مريم.
Allah ce laqad kafara, wallahi ya kafirta, in ji Allah. In ka ce waye? Allazina qalu, wanda suka ce inna Allah huwa Almasihu ibn Maryam.
qalu inna
To sai ya kabar Allah Almasihu ne dan Maryam. Allah ya ce ya kafirta. Magana Allah kai zaka gyara ne?
Ina.
Ai ba banna a ciki.
Babu.
To kaji inda kuka samo laqad kafara.
Allahu akbar.
Ba daga mun Hausa ne ko Laraba ko meye ba, kuma ko Bahaushe ne ko Bafullace ko Balarabe, in ya shiga wannan sifar wallahi kafiri.
Allahu akbar. Tabbas.
In yayi shirka wallahi mushriki.
Allahu akbar.
In za a karɓi gaskiya a karɓa, in ba a so kai ka jawa kanka. Ba hannuna a ciki, ba hannun malaman mutum daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam har malaman mu ulama warasatul anbiya, ba wanda yake kalmarsa ce ta ubangijin talikai ne. Ta jama'a, Allah mu ƙara godiya.
Alhamdulillah.
Wallahi tallahi ku daina zama a cikin gari, ko ina kana kan kwalta, ko ina kana ka riƙa laka mu daji ka ga amfanin gona, ko kana zage-zagen banza.
Allah.
Sai amma idan ka wuce Kwantagora, wayansu dazuka sun gama girbe masarar da suka fara shukawa, sun kuma juya ƙasa suna shuka ta biyu.
Alhamdulillah.
Duk da haka dan kafirci sai ka ce wahala ta yi yawa. Allah ne mai tsirar da shuka, shi ne mai ba mu kyakkyawar kaka. Allah ka ba mu kyakkyawar kaka. Muna yabanka, muna godiya gare ka ya Allahu, ka ba mu damuna mai albarka. Ba wanda ya isa ya ba mu sai kai. Akwai lokacin da ina fatauci, ina zuwa Kurmi, akwai wani gari da muke wucewa mai jan goro, ana ce masu Ajase. Wajen Ajase ɗin nan so biyu suke masara, su shuka su girbe, ko ba sa sa taki su.
Ikon Allah.
Saboda kurmi ne, ga dausayi ga kurmi. In kana tafiya a kurmi, wallahi wani gurin sai ka ga rana tana tsirga gefe gefe saboda duhun bishiya.
Ikon Allah.
To wajen Ajasa ɗin nan da wajen su so biyu suke masara. Hajjar nan da ana kawo ta. To wai ba mu?
Allah.
To ka ƙi noma, ka ƙi kiwo, sai ka shiga abin da ba naka ba. To in dai mutum musulmi ne, bari tuna mana Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya ce min husni islamil mar'i tarkuhu ma la ya'nihi.
Allah.
Akwai wannan hadisi.
Tabbas.
Haka ne?
Haka ne ma.
Yace yana daga kyan musuluncin mutum, abin da ba da shi ake nufi da magana ba, bai keɓance shi ba, to ya bar wannan.
To musuluncinsa na da kyau. To yanzu wai talaka akan kwalbati shine yake ba mu labarin abin da ake yi a Bila. Bai taɓa zuwa ba fa. Ko da su ake meeting a Bila, ko da su ake meeting a Senate, ko da su ake meeting a House of Representatives. To kana tsuguna akan kwalbati, cikin kana ƙunƙi gima watakila. Ko kai ne mai ba mu labarin Tinubu ya ce kaza,
Allah ya kara ma lafiya.
Senate ya ce kaza, ko ba wai an jefa a labarai ba. To ka daina wannan, ba kyau. Min husni islamil mar'i tarkuhu ma la ya'ni.
Allah ya saka maka da alkhairi.
Akwai wannan hadisi.
Allah ya kara ma lafiya.
Sannan kuma shugabanni na Muslim Muslim, wallahi idan Tinubu zai mun adalci, sai ya ce da ni ake.
Gaskiya.
Ko gwamnatin tasa ba ta Muslim Muslim ba ce? To in an ce wane ya musulunta, to ya ce la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Haka ne? To shugaban ƙasa Ahmad Bola Tinubu, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya ce, irhamu man fil ardi yarhamkum man fis sama.
Allah.
Ku tausaya wa masu rayuwa a bayan ƙasa, Allah ne yake sama sai tausaya muku.
Saka ma da alkhairi.
Wanda yake shine mahalicin kowa, mahalicin komai, wanda ya aiko Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Annabi Isa, Annabi Musa da sauran annabawa duka. Wanda duk ya tausaya wa talakawansa, Allah zai tausaya masa.
Allah ya kara ma lafiya.
To shugaban ƙasa Ahmad Bola Tinubu, Allah ya maka albarka. Na daɗe ina gaya maka, na ce gwamnatinka ta Muslim Muslim ce, kar ka yi wasa da haƙƙin musulmi. Musulmi mutumin Allah ne, baya cutar Kirista, baya cutar wanda ba musulmin ba, ba Kirista ba. Da Allah ka riƙe mutanen da Allah ya baka da amana. Eh, ka bambanta da gwamnatoci da yawa da muka sani. Wallahi gwamnatocin da suka wuce ne, in kana son ka tuna gwamnatin da in talaka ya ce za su ce to ku zo ku faɗa in ji, to Tinubu na ciki kuma ya fi su.
Allahu akbar.
Ka gaya min wani ma da an ce in yana kira, to Tinubun fa. To ya kamata mu ce Allah ya mara albarka. To Allah ya mara albarka, Allah ya wa mataimakinsa albarka. Wancan ɗan wato menene a ga sunan mutane da suke sa rigar musulmi suna ƙarya, yan bazatan nan, sai ya ce wai shi na ce wai Tinubu musulmi, wai dala, wai musuluncin Tinubu wai ne. To kai daga gwanayen naka kaf da mu talakawa musulmi masu ƙuri'a a hannu, muka ce kowa wanda yake ta tamu musulmi ya fito. To Tinubun ne ya ansa.
Allahu akbar.
Gwanayen naku ba su ansa ba. To mu a gurin mu da zahiri muke aiki, Tinubun musulmi ne.
Allahu
Tammi ni a gona.
Allahu akbar.
Dan ba an zo ya ce wa zai ɗauko mataimaki musulmi, ya ce ni ne.
Allahu akbar.
To yana da bambanci da wanda ya kasa. Ko ɗaya ne?
La yastawiyan.
Allah ya kara ma lafiya.
Ba ga jama'a, akwai wata karin magana ta ce rijiya ta ba da ruwa, ku ƙara samun. To ku Senate, ku 'yan majalisun dokoki, ku gwamnoni, ku yaran gwamnoni, don Allah na haɗa ku da Allah, idan gwamnatin tarayya ta ba da kuɗi ta ba talaka, don Allah kar kuɗi.
Gaskiya. Allahu akbar.
Ko idan ta sako kuɗi, sunan wannan abin ba ta sako ba, to za ta iya bi gida-gida ta bamu? Wallahi sai dai ta bi ta kan 'yan majalisa, gwamnoni kaza. In ma ba ku sani ba, 'yan majalisa sun taɓa cewa ba su yarda a bamu kai tsaye ba tun zamanin Buhari. Ya ce sai ya ba kowane ɗan Najeriya miliyan miliyan. 'Yan majalisa suka ce ba yarda ba, sai ka biyo ta masu majalisa.
An yi. To ga suna mun yi jira, mun yi jira tun da Buhari ya sako. Kai ka samu? To ni ba samu ba ni ma. Da watakila sai dai wane da wane. To yanzu an ce wai an sako kuɗi. Allah ka tausaya mana. Allah ka kare mu kada su riƙe. Wallahi an taɓa sako wa jiha kaza kuɗi miliyan kaza, ni ina jihar ba ko kiran suna na da musulmi yan kwana ba yi ba. Akwai jihar a Najeriya. To da Allah wanda kuka ci ɗin, ku bari kada cikin ku ya fashe, kwa ansa wannan a lahira, amma na yanzu dan Allah ku bayar.
Allah.
Kun ga mutum ya miƙa a hana, wannan mugun aiki zai ci mutane da yawa. Allah ka sa ban da mu a ciki.
Amin malam.
Wallahi wani in ka je gidan wani, da za ka je sau nawa kana bakunci, sai ka je miyar gidansa kamar yan doki, ba daɗi. Wallahi ya samu rijiya ta bayar guga ya hana, matarsa na sace kuɗin cefane. Ko sunanta ita ma Senate, a masu riƙewa su ma suna matar ka ba Senate, ya mai gidanka ba daɗi. Kullum ka ba su sai su ce ga na sa a dashi, ga na kaza, kai ta wahala, kai sai kaza kaza, kaf gidanka ba daɗi, rijiya ta bayar guga ya hana. Wallahi wani barganin masa da yake nan ba wai baya da sana'a ba ne, ya samu mata ne mara tausayi, duk abin da ya sai ta sace, ta raba shi da uwa da uba saboda kwangwari. Ya bayar ba za ta ba danginsa ba, ya bayar ba za ta ba 'ya'yansa ba, amma kullum ya dawo, to kuɗin kaza, kuɗin kaza, kuɗin kaza. Dan Allah ki ji tsoron Allah.
Allah.
Sanar ku ji tsoron Allah. Gwamnoni ku ji tsoron Allah. Yaran gwamnoni ku ji tsoron Allah. Alhaji Sani ka ji tsoron Allah.
Allahu akbar.
Ɗan Izala ku ji tsoron Allah.
Allahu akbar.
‘Yan ɗariƙa ku ji tsoron Allah.
Allah.
Billahi allazi la ilaha illa huwa, Allah ne ubangijinmu gaba ɗaya. Kuma wallahi bai yarda da zalunci ba. Ya za a ringa ba da kuɗi ku hana? Wani ya ce ai suna faɗa ne da shugaban ƙasar. Na ce saboda me? Ya ce a ya ce za a miƙa kuɗi daga federal gwamna har zuwa local government, wai ba zai bi ta hannun gwamna ba. Na ce kai gwamnan na taya kamar na dan duk da kai za a tsayuwa a gaban Allah. In ka ci kuɗin ɗan local government, wallahi ranar lahira ka zama abun tausayi. Gara ma da aka cire muku ku huta da masifa.
Gaskiya ne. Allahu akbar.
Aka ne gaba gaba.
Haka ne malam. Tabbas.
Ga malami iya wa'azi a baya kuɗi baya zakka. Allah sa babu a yan Izala. Allah sa babu a yan ɗariƙa. Allah ya dawo da Shi'a su daina zagin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka ya jama'a, wanda zai ce to yawa zo na sauran kira a kira sunan mutum. To ni ban san ka ba, ban san matarka ba. Wani masifarsa uwar gida ta kafa gwamnati da ita da 'ya'yanta, bai isa ba wallahi. Duk abin da ya kawo sai ta sa kafa ta shure. Idan 'ya'yan manya suka zo ce baba ya aka ce, kai baban nan naku mutumin banza ne, ke ce mutuniyar banza watakila. Wallahi wani masifarsa wato kwarin gidan ce ta yi ƙaƙe-ƙaƙe, wai ta iya shafa hoda. To wannan hodar taki taɓa wuta ne a lahira an baki tuba ba. Wani kuma haukarsa dai gida sai dai a tare abu amarya. To da yawan nan masu 'ya'yan sun zama banza a gunka, sai amarya, yaro wawa, doki wawa, ba ta ma san yadda ake zama gidan mijin ba tukuna. Ka zo ka ɗauki ragamar gida ya sai da amarya ta ce ya ga su sabar sabar sabar.
Don Allah ka daina. Wannan abin da nake faɗa ana yi ko ba a yi? To jama'a, mu kirawo Yahudu zuwa Islam, mu kirawo Kiristoci zuwa Islam, mu kirawo Maguzawa zuwa Islam. Wallahi tallahi, Islam ɗin nan kyauta ce ta Allah. Annabi ya ce yassiru wala tu'assiru. Ya shafi limamai har na juma'an nan da zai zo. Ya ce ku sauƙaƙa, kar ku tsananta. Bashiru wala tunaffiru. Ko al'ummar musulmi, musamman masu wa'azi, ku yi bishara, ku gaya wa mutum idan ya tuba ya bar shirka, ya tuba ya bar yahudanci, ya tuba ya bar nasaranci, irin duk zunubin da ya yi ranar lahira da ya dawo kan tauhidi, la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallama. Allah ya yi kira ga 'yan adam gaba ɗaya, ya ce ya bina Adam, ya kai ɗan Adamu, law ataitani bi qurabil ardi khataya thumma laqitani la tushrik bi shay'an la ataituka bi qurabiha maghfiratan. Allah ka bana gafara.
Amin. Saka.
Lokaci yayi ne? Ai baka manta, ai kai baka manta harkarka. Allah ka ɗora ma kan laifi.
Amin, malam.
Allah mana albarka. Allah mana godiya ka ba mu ruwan sha. Allah mana godiya ka ba mu masara, gero, dawa. Dan Allah jama'a, mu tashi mu yi aiki. Kai ka zauna kana sai gwamnati kaza kaza, kamar irin wawan saurayin can, shi kullum shi wai shi har yanzu babansa bai ma aure ba. Nawa kake kawo a gida kai? Kaza gwamnati ba ta yi kaza ba, ina gonarka kai? Ina garejin ku? Ina rumfarka ta ɗinki? To shugaban ƙasa, gwamnoni, don girman Allah, kar ku rushe mana rumfuna, kar ku kasara mana masu taɓukawa suna sana'a. Kar ka saki mutum akan yana sana'a. Irin wani mugun gwamna da na sani, ya zo ya dinga jefa bom, har masu sayar da gauta sai da ya kashe. To da Allah gwamnonin yanzu, ku yi haƙuri da mu, mu yi haƙuri da ku. Najeriya ƙasa ce mai kyau, da musulmin da kiristocin da 'yan bautan magiro ɗin. Ya kace masu kyau ne? Na ce wallahi na sha wa'azi in je sai maguzawa su tuba da yawa. Ko ba a yi? A ina? Ƙasa mai kyau. Mun sha zuwa wa'azi kiristoci su tuba. A ina? A Najeriya. Ƙasa ce mai kyau mai saurare. Wallahi muguntar da aka kullawa Najeriya, ba don muna da mafaɗi ba, wallahi da sun ƙona ƙasar. To amma da yake malumanmu na Allah da Annabi ne, shugaban ƙasa je zauna da wajen guda 30, 130 da kaza. Ya ce ku gaya mana gaskiya. Suka gaya masa. Wani gurin yana jin haushi, wani gurin yana jin daɗi. Mu ma jama'a tamu wani gurin suna jin daɗi, wani gurin suna jin haushi, dan ni ban je ba, amma ana goyon bayan abin da ya yi. Wallahi Tinubu mutumin Allah ne.
Allah.
A gani na, ba don shi ba da yanzu an yi wata 6 ana faɗa da Najeriya da Nijar. Ba don yana da saurare ba, da ba a buɗe shigo da shinkafa ba. To Allah bar albarka, Allah ya sa ya saurari talakawa. Ko na kusa da mai girma shugaban ƙasa, an fara kuka da ku. Idan ka hana shugaban ƙasa Senate su saurare shi, to kai ne ka zama Senate ɗin. In ka hana shugaban ƙasa House of Rep jiku su saurari shugaban ƙasa, to kai ka koma House of Rep ne, a ina muka zaɓe ka?
Allah ya kara ma lafiya.
Da Allah shugaban ƙasa, ka buɗe kunnuwanka, ka saurari talakawanka, kai mai kirki ne. Allah ya raba ka da 'yan kabilanci, Allah ya raba ka da 'yan lashe-lashe. Wannan ƙungiya ta Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna, Allah ka jira Sheikh Isma'ila Idris, Allah ka jira Sheikh Alhaji Abubakar Mahmud Gumi, Allah ka ji kansu Sheikh Usman bin Fodiyo. Allah tun fara safiyar musulunci manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da Allah ya saka sahabbansa Allah ka zauna da mu a aljanna firdaus da rahamarka, mu da iyayenmu da malamanmu da ƴaƴanmu da matanmu da haulanmu da sauran jama'ar musulmi baki ɗaya. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi.
Ranka ya daɗe, me za a kawo maka?
Ina son indomi da ƙwai ne. Yallaɓai, zo ka amsa kuɗinka. Tun ɗazun ina ta ƙoƙarin in transfer. Akwai wanda suke jira na ma in sa musu kuɗi, har yanzu ya ƙi.
To, baka da labarin US Koko Data?
US Koko Data?
Eh, ai shi ake amfani da shi yanzu. Ga network, ga farashi mai sauƙi.
A ina zan iya samun shi?
A kan wayanka na Android sai ka shiga App Store ko kuma Google Store sai ka
Da ranar da US Koko Data zan yi.
Ka danna US Koko Data za ka gani.
Gashi nan kuwa cikin sauƙi har na yi transfer. Ga masu registration WAEC, NECO ko NABTEB za su iya shiga US Koko Data domin su yi registration.
Ga masu biyan kuɗin wuta ko kuma siyan katin waya za su iya sauƙi, za su iya biya akan manhajansu na US Koko Data. US Koko Data, duniyan data.
US Koko Data, duniyar data.